Na ji kunya, ban taɓa ɗauka da ku da malamanku baƙaƙen jahilai ba ne. Number one, sai yau wallahi, sai a wannan karan. Ban ta wannan mas'alan mas'ala ce madurusa baina ulama'il muslimin, mas'ala ce da an tattauna ta. An tattauna ta, wani salati ne yafi salatul Ibrahimiyya? A wannan malamin ya ce ga salatin da yafi. Mas'ala ce da taunanniyar mas'ala ce madarusa a tsakanin musulmai. Amma sai ka ga mutum ya zo, kana ganin shi kamar cikakken mutum, ya zauna akan kujera da sunan wai zai yi raddi ko zai yi magana akan na ilimi, sai ka ji in ya buɗe baki ya fito maka a banza wofi kawai, bai san komai ba, bai san komai ba. Da haka za ku kwaci kanku, da haka za ku kwaci kanku. Malaman da ake ganin su na cikin ku jahilai, jahilan kuma su ma jahilai. Alhimaru wala da himaran, ya ilaha alami. Da aka yi uwa, abin da yake akwai, mu muna ba da shawara, abu da ya shafi na ilimi ba batun wasa ba ne. Baka sani ba, kawai ka yi tambaya. In ba za ka yi tambaya ba, to ka koma makaranta. Ma wani abubuwan da kuke fitowa da shi jahilci ne, hauka ne, wauta ne. Wahabiya, na'am, Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi salatul Ibrahimiya, wallahi ta fi. Ga dalili kuma za mu bayar, kuma duk tsiyarka sai ka yadda abin haka yake. Ba wata sabuwar matsala ba ne a musulunci, wawaye, ba sabuwar matsala ba ce. In za ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Na ya fito kaza. To amma na waro nukudodi guda 10 yanzu cir, nukudodi 10 wanda nake son zan bi wahabiyya daki daki, ɗaya bayan ɗaya zan bi ku, zan tattauna nukudar insha Allah. Allah ya ara min lokaci in tattauna nukudodi 10 yanzu. Nukuda ta farko da nake so in tattauna kafin na shiga cikin matsalan in buɗe littattafai, gashi na zo muku da shi muku karatu yanzu. Ga littattafai an zo da shi a yi muku karatu. Wawayen banza wanda ba ku san annabi ba, ba kwa karatu, kiyayya annabi ta rufe muku ido. Bari mu haska muku tocila tukunna, domin alamun duhun gidanku ya lulluɓe ku, duhun gidanku ya lulluɓe ku. Ba ku san a cikin wani irin duhu kuke ciki ba, ba ku san irin dabbancin da kuke ciki ba. Nukuda ta farko kafin na shiga karatu na buɗe muku littattafai, nukudar da nake son zan yi magana, yan uwa, shine sukan zo sukan ce, wato ya kamata wahabiya su gane ba su da baki waɗanda za su buɗe su yi magana su ce wai suna girmama salatul Ibrahimiyya ne saboda ta zo daga bakin annabi. Wahabiya ba ku da wannan bakin. In an tambayi wahabiya, wallahi kalmar da ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace daraja, don haka sai ya sa muke faɗan salatul Ibrahimiyya da annabi ya faɗa ta fi dukkan salatai daraja da sauransu. Ayya, to ku zo bari mu haska muku wani abu duniya ta gane ƙaryanku. A nukuda ta farko, yan uwa, ƙadiya ta farko, ga abubuwa guda 12 waɗanda yake ƙaryata wahabiya, ƙarya suke yi. Hajatun ne fi nafsi Yaquba qadaha, ba fifi ba dan manzo Allah ya faɗi salatul Ibrahimiyya ba ne suke faɗan haka. Abin da yasa da farko hankali bai kama ba, abu na farko cikin 12, yan uwa, abu na farko cikin 12, hankali bai kama ba. A lokaci ɗaya kana cewa kana girmama kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokaci ɗaya kuma the same lokaci sai kana kushe gurin da shi kuma sayyidina Rasulullahi ya fito, tsatsan annabi, gurin da manzo Allah ya fito wanda kace kana girmamawa, sai kace waɗannan iyayen da suka haifi annabi ɗin, gurin da manzo Allah ya zo, kafirai ne, yan wuta ne. A lokaci ɗaya kuma sai ka tashi kake maganin cewa kalmar da ta fito daga bakin manzo Allah kana girmama ta. Mahaukacin ina ne kai? Yan uwa, ku riƙe wannan kadiya na ɗaya. Duk wanda zai soki iyayen annabi ya ce wai yana girmama salatul Ibrahimiya, munafiki ne, munafiki ne, ƙarya yake yi. Wannan kadiya ta ɗaya kenan. Kadiya ta biyu, mas'ala abu na ɗaya kenan a cikin kadiyar farko. Abu na biyu, wanda yake da itikadi ne fa cewan annabi a gurinsa bai da albarka, tana nan, tana nan haifan haka ya faɗa. Malam annabi yana da albarka, wa biya wannan kuka fito kuka bashi kariya, kuka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. To kai da kake da itikadin annabi bai da albarka, yau kuma kai ne kake cewa kalmar da ta fito daga bakinsa ta fi kowanne. Kai da ba kalmar ba fa, me kalmar manzo Allah gurin ka bai da albarka? Kaset din yana nan, a fito da shi a danna muku. Kai ne kake da bakin cewa wai kana magana kan salatul Ibrahimiya. Munafikai, ku nemi wani abu dai. Abu na ɗaya, abu na biyu kenan. Abu na uku cikin ƙadiyyar ta farko, Ku kuke da itikadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, a cikin kowa akwai dan caca, a cikin kowa akwai barawo, a cikin kowa akwai dan zina, a cikin kowa akwai dan luwaɗi. Kuka buɗi baki kuka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai da kake da wannan kadiyar kallon manzo Allah da irin wannan kaskancin, yau kuma kai ne zaka zo ka ce kalman da ta fito daga bakin Annabi. Ya rajul, ya rajul, wa kake raina hankali? Ka so Annabi in zaka so shi. Tatattun makiya Annabi, tatattun makiya Annabi, ku so Annabi in za ku so shi. Bayan wannan, ku kuke da itikadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine afdalul khalqi ba. Albani ya saddara muku, ya ce babu dalili, yana nan cikin Silsilatu Ahadith Sahiha. Albani ya fitar da sauran littattafansa, ya fitar, ya ce manzo Allah ba dalilin da yake gwada shine afdalul khalqi, ba dalili. To kai da a wajenka ba manzo Allah ba ne mafificin halitta ba, wahabiye, to kuma me yasa zaka ce kalmar da ta fito a bakin Annabi ta fi kowanne? Na farko ka fara yadda da Annabi ya fi kowa tukunna kafin ka yadda mu yadda mu san da gaske kake cewa kalmar da ta fito a bakinsa ta fi kowanne. Abu na farko kenan. Wannan kadiya ta wannan a cikin abu na huɗu kenan a cikin kadiyar farko. Na biyar, abu na biyar, ku kuke da itikadin cewan ba kwa son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ba ne? Ku kuke da itikadin cewan ba kwa son taimakon Annabi. Kadiyar da muka gama ta kwanan nan, aka yi ta dambaruwa wacce ta fara a jihar Bauchi, aka yi ta dambaruwa da kai kawo, kuka ce me? Ba kwa son taimakon Annabi. Dukkan ku min awwalikum ila akhirikum kuka yi ittifaqi, Allahumma illa nadiran yasi, sai Allahumma illa qalil minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku su ne ba su yadda da haka ba. Kuka fito kuka ce ba kwa son. To kai da baka son taimakon Annabi, me za ka yi da kalmar da kake cewa ta fito, ka zo kana hayaniya kalmar da ta fito daga bakin Annabi? No, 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 tsaya, fara neman taimakonsa tukunna mu gane da gaske kake yi. Abu na shida a ƙarƙashin wannan, wahabiya, kar ku raina mana hankali. Ku fa kuke zuwa kuke sifanta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da cewa yanayin bawalinsa a koda yaushe a tsaye yake yi, har kuna tabajjuhi da wannan, tare da cewan bawali idan ma ya kasance misali an ɗauka larura ta jawo a cikin hadisai, amma in ka zo cikin al'adanmu cikin Hausawa ka kalli mutum ka ce masa yana fitsari a tsaye, kai ka san zagi ne. Amma haka kuke iya hakaitowa ku damfara akan Annabi. To kai da kake da wannan akan Annabi, kai da kake fitowa kalman da Annabi ya faɗa, ya rajul taqilla, tukunna dai. Ba a fara gini daga rufi, daga foundation ake fara gini. Ba a fara gini daga rufi, daga foundation. Wannan munafurcin naku ba yanda zai kai ku, da wannan jahilcin bakin duhun kai da kuke fama da shi ba yanda zai kai ku. Wannan abu na nawa kenan? Abu na shida. Abu na bakwai wanda muke ƙara challenge ɗinku da shi, yake ƙara taku, yake ƙaryata ku, Albani cikin Manasikul Hajji wal Umara shi ya fitar muku kuke da itikadin cewan kabarin manzo Allah mazari ne na shirka, a fitar da Annabi daga cikin masallaci. Kai da kake da itikadin yau kana ganin a tona Annabi a fitar da shi daga cikin masallaci, yau kuma kai ne zaka zo kana wai salatul Ibrahimiyya, kalman da ta fito daga bakin Annabi. Nemo wani wasa ba wannan ba, baka san da su kake wasa ba. Nemo wani wasa, nemo wani wasa. Wannan abu na nawa kenan? Abu na bakwai ko abu na takwas, wahabiya ku kuke da itikadin duk wanda ya ziyarci manzo Allah lokacin hajji ya kudure ya biya kuɗi dan ya ziyarci Annabi Muhammadu, kuka ce yayi ziyarar banza. A tambayi Musa Lukuwa Sakkwata, kasa din yana nan. Yayi ziyarar banza, ya kashe kuɗinsa a banza. To kai da kake da itikadi ba wahabiya, in an je wajen Annabi, mutum ya je wajen Annabi yayi ziyarar banza, ya kashe kuɗinsa a banza, kake da wannan itikadin, to me ya damuwanka kuma na cewa kalman da ta fito daga bakin Annabi? Il abghairaha, ba ku san da zuwa kuke wasan ba. Ku nemo wani makami. Wannan itikadin sa na nawa kenan? Na takwas ko? Masu itikadin cewa in ka je wajen Annabi ka kashe kuɗin banza. To yaushe kuma zaka zo kana gaya mana wai salatul Ibrahimiyya, kalmar da ta fito daga bakin sa? Marasa karatu, marasa tunani. Ba mas'alar ba, tun kafin zuwan Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mas'ala aka dandake ta a tsakanin malamai saboda shekara 500 ɗari kaza an murje mas'alar, ba sabuwar mas'ala ba ne. Ku ne ba ku karatu.
Kada ku manta ku danna mana subscribe.
Malaman ku ba su karatu, kwakwalwar ku a toshe, ba ku karatu. Yanzu za a biya muku.
Tasha tamu mai albarka.
Wannan kenan. Abu na tara daga cikin itikadin ku, ku ne kuke da itikadin Allah ya jarrabu manzo Allah da yawan zunubi. Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Minhajus Sunna, ya faɗa cikin wani abu littattafansa da yawa: law lam takuni taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akramal khalqi alayhi. Ba ka yi gaya Annabi ba, Da ba dan Allah tuba ya fi so ba, da bai jarraba annabi da yawan zunubi ba. To kai da a wajen ka an jarraba annabi da yawan zunubi, yau kuma shine zaka fito kana kalman da ta fito daga bakin annabi. Nemi wani wasa ba wannan ba, baka san da suwa kake faɗan ba wallahi. Ku ƙara shiri, ku ƙara shiri. Ba ku da hankali, dabbobi ne ku, ba ku san me kuke yi ba. Abu na 10 daga cikin abin da suke yi shine kuna da itikadin manzo Allah yana kuskure, Ibnu Taymiyya baya kuskure. To kai ba wahabiya da kake da itikadin annabi yana kuskure, Ibnu Taymiyya ne baya kuskure, yau kai ne kuma zaka zo kana cewa ai kalman da ta fito daga bakin annabi. Ka fara yadda annabi ya fi Ibnu Taymiyya tukunna, tunda akwai bidiyo muna nan muna da shi. In ta kama duk waɗannan abubuwan akwai dalilai, za mu fito mu danna muku. Malamin su ne hamshaki, hamshaki balaraban malami, aka tambaye shi annabi na kuskure, yace yana yi. Ibnu Taymiyya yana kuskure, yace Ibnu Taymiyya baya kuskure. Kuma a rubuce take, a rubuce take, billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin littafin su haka suka rubuta: madad dahirul aswab dhil ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. A rubuce kuna cewa Ibnu Taymiyya baya kuskure, amma a wajen ku annabi yana kuskure. Ibnu Taymiyya ya rubuta muku annabi yana kuskure. To ku da kuke da wannan kuke kallon manzo Allah mai iya yin laifi, Ibnu Taymiyya ne bai da laifi, shine ku ne za ku zo ana maganan salati kuna kawo maganan hauka wanda ba ku san me kuke yi ba. Abu na 11, ku kuke da itikadi cewa ba a tawassuli da manzo Allah, ba a neman tawassuli da annabi. Amma fa a lokacin the same lokaci kuma kun yi imani cewa za a iya yin tawassuli da jinin kaza, za a iya yin tawassuli da jinin rago. A tambayi Albani Zaria, ya ce ka je ka ce Allah don darajan annabi ka yi mun, ya ce cika bakinka na banza ne, arne. Ba haka ya faɗa ba? Amma kuma ga bidiyo the same a lokaci ɗaya ya ce za ka iya yanka kaza ka ce Allah dan jinin kazan nan ka yi min, Allah dan jinin rago ka yi min. La ilaha illallah, wahabiya, la ilaha illallah. Kuna da itikadin ba a tawassuli da annabi, in ne tawassuli da annabi na zama arne. Amma a lokaci ɗaya kun fifita jinin kaza akan annabi da jinin rago za a yi tawassuli da annabi. Marasa hankali, marasa tunani, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya annabi, maƙiya annabi, wanda ba su san mutuncin manzan Allah ba. Hatta dalilin da yasa ba kwa san salatul fati yanzu za mu gaya muku, mun san dalilin. Maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan, bayan abu na 12 a wannan nukuda ta ɗaya shine, yan uwa ku ji, duk ga wannan ya fi komai bayyana, ya fi komai bayyana. Gumi ya fito, Gumi ya fito da kansa ya yi bayani, kowa yana da kaset ɗin, an sani. Gumi ya ce me? Ya ce siyasa ta fi sallah a gurinsu. Ku da ba kuke maganan salatul ibrahimiyya da ta fito daga bakin manzon Allah, ta za a ce wani salati ya fita? To Jamil, mun ji. To shi kuma malamin ka Gumi da ya fito ya ce siyasa ta fi sallah, shi kuma daga ina ya samu sallah? Kuma ku ji ta, ku ji matsayin sallah alqur'ani cikin suratul Baqara. Allah ya ce wa aqimus, bismillahir rahmanir rahim, wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi, tajiduhu indallahi, inna Allaha bima ta'maluna basir. A cikin suratul Baqara Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. A cikin suratul Baqara Allah ya ƙara cewa hafizu ala salati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. A cikin suratul Baqara Allah ya ƙara cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. A cikin suratul Nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawowa cikin suratul Nisa'i ya ce fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawo mana cikin suratul Ma'ida ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al ka'bayn. A cikin suratul An'ami Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa niqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. A cikin suratul A'rafi Allah tabaraka ta'ala ya ce mana Qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Allah tabaraka ta'ala cikin suratu Tauba ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. A cikin suratu Hud Allah ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Cikin suratul Isra'i Allah tabaraka ta'ala ya ce qul ud'ullaha wa ud'ur rahman ayyamma tad'u falahu asmaul husna wa la tajhar bi salatika. A cikin surar da Allah, suratu Taha, Allah tabaraka ta'ala ya ce mana innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. A cikin suratul Hajj Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. A cikin suratu Lankabuti Allah ya ce mana utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. A cikin suratul Luqman Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. A cikin suratul Juma'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ga ayoyi nan sun fi abin da suka fi. Ku yi sallah, sallah, sallah sama da 60 da wani abu a cikin Alqur'ani. Gumi ya murje ido ya kalla ya ce siyasa ta fi sallah. Ba taɓa samun wani mai ɗangalallen wando ko gemu, cikakken gemu da ya fito mai raddi ba. Ina 'yan kamfanin gemu ɗin? Ina 'yan kamfanin ɗangala wando trading company? Ina kuke? Duka Allah ya ce sallah, Gumi ya ce siyasa tafi. Babu siyasa tan ko siyasa tun ko siyasatin a Qur'ani. Wannan duka ba komai ba ne, ga ayoyi birjik, wannan kaɗan ne muka karanta. Ko ka ce siyasa tafi sallah. Sai salati wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan fa Qur'ani qat'iyyu thubuti ne, qat'iyyu dilala. Wannan ayoyin wanda kawai ga su ma'anan su a fili yake, ku yi sallah, kuka yi inkari kuka ce siyasa tafi. Sai wanda ya ɗauko salatin da ake kambama annabi, ake jinjina annabi, ake mutunta annabi, saboda ana yaban manzo Allah sai kuke kai wa salatin hari, ba kwa son ku ji ana yaban annabi. To bayan wannan yan uwa, wannan nukuda ta farko abubuwa ne guda 12 gashi muka jera muku a nukuda farko. Ku gane ba ku san da suwa kuke faɗa ba. Wannan wasan yaran ya ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiya, na faɗa kuma wallahi ta fi har gurin Allah, har gurin manzon Allah, wallahi. Kuma za ka ga hujjojinmu yanzu. Nukuda na ɗaya cikin nukudodi 10. Nukuda na biyu yan uwa, abin da muke so a gane, shin salatul fatihi ba salatin annabi ba ne? Salatin Shehu Tijjani ne. In na zo cewa nake Allahumma salli ala Shehu Tijjani, ko cewa nake Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin? To daga nan zaka gane in ba fa Shehu Tijjani nake kira a salatin ba, duk wani bakin munafikin ba wahabiye da ya kuma fitowa ya ce salatul fati ba salatin annabi ba ne, ya zama arni, arne mubasharatan. Saboda me? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa. Waye Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi Muhammadin kake izgili, kake cewa ba shi ba ne? Ka sani ga sunansa, ka ji an kira, kai inkari, to ka fita a musulunci wallahi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da Allah da ayoyinsa da manzo Allah za ku dinga wasa? Ka ji an kira sunan annabi amma ka juya wa manzo Allah baya. Kowaye in akwai wanda ya taba jin mun ce Allahumma salli ala Shehu Tijjani, ka kawo gurin. Wannan abu na ɗaya kenan. Wannan abu na ɗaya kenan a cikin wannan nukudan. Abu na biyu, wato yan uwa a fahimta, kwata-kwata mun saba ne ma da wahabiyya a juzur ɗin fahimtar mu, a juzur ɗin wannan mas'alar. Saboda itikadin mu kowa ya ji, in an ce salatul fatihi, yanda muka yadda cewan salatul ibrahimiyya zai iya yiwa ta zo daga annabi, haka muke da itikadin salatul fatihi. Ba wai Shehu Tijjani ba ne ya faɗa yanda suke faɗa, Shehu Tijjani ya zo da salatin wani. La, salatul fatihi salatin annabi ne, annabi ne ya ba Shehu Tijjani ya ce ka karanta. Ga Jawahirul Ma'ani. Ina Jawahirul Ma'ani yake ne yan uwa? Na bashi, na ga yana cikin mota. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce summa amarani sallallahu alaihi wasallam birruju'i ilaiha, annabi ya umarce ni in koma karanta salatul fati. Iyaka ka ce kawai baka yadda ba, a ina Shehu Tijjani ya ga annabi? To wannan kuma jahili ne kai, ba yanda za mu yi da kai. Amma itikadin musulmai, malaman musulunci, mas'alan ganin manzo Allah ba mas'alan Tijjaniya ba ne, mas'ala ne da shekara ɗaruruwa Kafin zuwan bayyanan Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, malamai suka tattauna ana ganin Annabi. Malamai sun yadda ana ganin manzon Allah ya kazatan. Shehu Tijjani ya ga Annabi, Annabi kuma ya ce mai ya riƙe Salatul Fati, kamar yadda za mu ƙara kawo a nan. Ba Shehu Tijjani ba, ka ji ga malamai da za mu karanta maka, malaman hadisi, su ma sun ga Annabi ya ba su salati. Sai mu ga ta tsiya kuma, mu ga ta tsiya, sai mu ga ta tsiya. In Shehu Tijjani ka raina, sai mu ji. In za ka raina waɗannan malaman, su ma sai ka raina su mu ji. Ya kamata jama'a su fahimci wannan. Da haka Maulan Shehu Tijjani mu muna da itikadin ya ga Annabi, Annabi ya bashi salati. To me yasa muke girmama Salatul Fati? Abin da yasa muke girmama Salatul Fati, saboda ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya ce wa shugaban mu Shehu Tijjani ya riƙe ya dinga yi mai. Da ba ta zo daga bakin manzon Allah ba, me abin nan ɗinta? Dan haka girman da muke bata saboda Annabi ne ya ce ayi. Daga gargazo kana wani maganan dawarani, allafuwar dawaran, a salatin da ta zo daga bakin Annabi, ita wacce kake ca salatul Ibrahimiyan, a gaban ka Annabi ya faɗa. Imani kawai kai ka yadda cewan abin da aka dasa maka, aka ce maka wannan haka ne, ka yadda ka karɓa haka. To ni ma yanda na yadda na karɓi Ibrahimiya, na yadda kuma da hanyoyin da karbo haka, kuma Maulan Shehu Tijjani ma na yadda da wannan hanya. Ana ganin manzon Allah, kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce me? Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakaza. Manzon Allah ya ce wanda ya ganna a mafarki zai ganna a faɗake. A